Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 47. JK. J-Love, Cassandra ta faɗa lokacin da ta buɗe wa Jalal ƙofa. Wani kallon tsana ya mata. "Where is my son?" Ya tambaya da ƙarfi. Juyawa ta yi ta bar shi a bakin ƙofa tana faɗin idan Junior ya zo nema to baya nan. Sake tambayar ta ina yaron yake yayi, amma ta share shi. Ya wuce upstairs da sauri, ko bin bayansa ba ta yi ba. Jalal ya buɗe ɗakin Junior ya ga wayan babu yaron. Ya je ɗakinsa da suke kwana da Cassandra, nan ma babu kowa. "Where is he?" Ya faɗa da ƙarfi lokacin da ya sako ƙasa ya samu Cassandra tana zaune akan kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. "Ka shirya magana kenan," ta faɗa ko a jikinta da yadda ya haukace don bai ga Junior a gidan ba. Ta ce masa ai ba zai taɓa ganin yaron ba har sai ya dawo cikin hayyacinsa. "Stop playing games with me, Cassandra. Where is my son?" Ya daka mata tsawa. Ɗan ja da baya ta yi a tsorace. Ganin haka sai ya damƙe hannunsa yana furzar da iska. Tunzura shi Cassandra ke son yi saboda yi abin da zai ɓata komai. Ba a Najeriya suke ba, kira ɗaya za ta yi police su zo gidan. Haƙura ya yi da tambayar ta ina Junior, ya fita ya bar mata gidan. Gidansu na London ya wuce, wanda a yanzu ya koma masauki ga duk wani ɗan familin mai yaƙi da zai zo London. Wani lokaci ko ba a cikin family ba, idan aka nemi alfarma suna ba da aron gidan wa baƙi 'yan Najeriya. Housekeeper ɗinsu kaɗai ya samu a gidan, da ke tsohuwar tana aikinta yadda ya kamata, duk da bai faɗa mata zai zo ba, tsaf-tsaf ya samu gidan. Gidan yana da dogon tarihi a gare shi. A gidan suka taso shi da Jamal. Dadinsu ya sayi gidan ne a lokacin yana shekara 7 a duniya, shi kuma Jalal yana shekara 4. Haka za su yi ta wasa shi da Jamal a gidan suna rigimar su. Idan ka ga suna wasa sai ka ce 'yan biyu ne ba wa da ƙani ba. Kwatsam bayan sun gama tunanin su biyu ne kaɗai a wajen iyayensu, sai Hajiya ta haifo musu Janan. Ba zai taɓa manta ranar da dadinsu ya faɗa musu Hajiya tana da ciki ba. Ya dawo daga makaranta ne ya samu Hajiya ba ta da lafiya, sun je asibiti. Da suka dawo kuma sai daɗi ya masa albishir da cikin Hajiya. A lokacin Hajiya sai ɓaɓɓata fuska take har tana cewa me yasa zai faɗa wa yaran daga zuwansu. Shi da Jamal suka dinga murna za su samu baby sister. Dan sun riga sun sa wa ransu cewa mace Hajiya za ta haifo musu. Shekaransa 15, Jamal kuma 12 aka haifi Janan. Pretty little sister ɗinsu. Haka suka ɗauki soyayya suka ɗaura wa Janan. Tun kafin a haife ta ma suka gyara mata ɗaki da pink decorations suna jiran zuwan ƙanwarsu. Wani abun ma idan suka yi sai Hajiya ta fara faɗa, amma dadinsu babu ruwansa. Shi ne ma yake biye musu a komai saboda shi ma yana son baby Janan sosai. In dai suna gida kowa rige-rigen canza wa Janan napkin yake, ko kuma a ce su bata madara saboda Hajiya bata shayar da ita ba, an ce ruwan nononta ya tsaya. Lokacin da Jalal ya fara jami'a sai renon Janan ya koma hannun Jamal, wannan ya sa ta fi shaƙuwa da shi. Shi Jalal idan ya zo sai ya yi ta tsokanar ta wai adopting ɗinta Hajiya ta yi, ba 'yar gidan ba ce. Janan sai ta yi ta kuka har sai Jamal ya lallaɓa ta ya nuna mata hotunan haihuwarta a asibiti da hotunan wajen suna. Good old days kenan kafin komai ya lalace. Jalal ya sa key ya buɗe master bedroom ɗin gidan. Shi kaɗai ne ɗakin da ba a ba wa baƙi saboda a nan Hajiya ke sauka idan ta shigo London. Komai na ɗakin na nan yadda ya san shi a da. "Jamila, kin kuwa san me manajan nan yake faɗa? I think gara na je Najeriya na duba me yake faruwa." Jalal ya jiyo muryan dadinsu a kunnensa. Irin hiran da yake yi wa Hajiya kenan idan suka zauna cin abinci a dining. Back then ba Hajiya suke kiranta ba, Mom suke ce mata. Wani zuwan su Najeriya ne da Janan ta ji 'yan uwa da ma'aikatan gidansu na Zaria kowa na kiran Mom da Hajiya, sai ta kama sunan a bakinta. Da suka dawo London sai ta ci gaba da kiran Mom da Hajiya. Shikenan kuma dadinsu ya ce ai kuwa Hajiya ya fi dacewa da ita ba Mom ba. A hankali shi da Jamal suka switching su ma suka fara kiran Mom da Hajiya. Rayuwarsu mai daɗi ne musamman idan suka je Najeriya. Hajiya ita ce mai faɗa a cikin iyayensa. Dadinsu mutum ne mai sauƙi ga shi da raha da barkwanci. Halinsa Jamal ya ɗauko, shi yasa duk family aka fi son sa. Lokacin da dadinsu ya kafa business ɗinsa a Najeriya, haka yake sintiri tsakanin London da Najeriya. Daga baya sai ga rashin zamansa a Najeriya yana jawo wa kamfanin nasa koma baya.
Saboda mutanen da ya bar wa dukiyar tasa ba su da amana. Daga ƙarshe sai ya haƙura da zaman London ya dawo Najeriya da zama gaba ɗaya. Ƙaramar jinya ce ta yi ajalin dadinsu. Ya yi fama da jinya wata da watanni ana ɗan sintirin asibiti har ya samu lafiya. Daga nan kuma sai da ya shekara guda check-up kaɗai ke kai shi asibiti. Kai, ko ciwon kai bai taɓa ce musu yana ji ba. Kwatsam safiyar wata Laraba sai ya tashi da zazzaɓi. Daga barin ɗan kwanta bayan ya sha magani sai mutuwa ta ɗauke shi. Wani hoto da aka kifa ƙasa a saman durowa Jalal ya ɗaga, hoton da ɗan ƙura, ya sa hannu ya fara goge shi. Hawaye suka taru a idanunsa. Shi ne hoto na ƙarshe da ya ɗauka da dadinsa. A ranar sunan Junior ne, daɗin ne ma ke ɗauke da jaririn yana murmushi. Ga Hajiya a gefensa, fuskarta babu yabo babu fallasa. Jamal na gefen Hajiya, shi kuma na gefen Janan da take jikin Daddy. Babu Cassandra a hoton, iya su shida ne ahalin Alhaji Kabir Mai Yaƙi. "Idan na kira shi Muhammad Jamilu yanzu sai ki ɓata rai," Daddy ya faɗa yana kallon Hajiya. "Bari in bar shi da babban sunansa. Ina mai tawassuli da girman sunan da ya ci. Allah ya sa wannan jikana na farko da na bashi suna Muhammad ya rayu a musulmi na ƙwarai har zuwa mutuwarsa. Ina addu'ar ya zamo ɗa na gari ga iyayensa da ma dukkan al'ummar musulmi." Ya tuno kalaman dadinsa a ranar sunan Junior. Sai ga shi yanzu yana dab da tura yaron inda za a nisanta shi da musulunci. Gaskiyar Hajiya da ta ce shi baya komai akan lokaci sai komai ya ƙure masa. Ga shi yanzu abubuwa sun zo sun kwaɓe masa. Ziyada ce ta faɗo masa a rai. Idan ya ce zai bata lokaci har sai ta huce, za ta iya fassara shi da cewa ya share ta. Idan ya nisanta kansa da ita, zai iya rasa ta gaba ɗaya. Wannan kuma ba abu ne da zai iya ɗauka ba. Ba zai bar ta ba. Yanzu ne ya kamata ya ƙara nuna mata kulawarsa, ya nuna mata cewa yana son ta kuma ya damu da ita ko da ba za ta yarda da shi ba. Da wannan ya kira nambar ta amma ba ta ɗauka ba. Sai ya tura mata text akan ya isa London lafiya. A ƙarshen text ɗin sai ya rubuta, "I miss you." Washe gari da sassafe ya wuce gidansa, amma sai ya samu Cassandra ba ta nan kuma ta canja password ɗin gidan. Wannan ya sa ya shiga taxi ya je office ɗinta. Da ya je sai aka ce masa bata shigo ba. Ya dinga kiran numbar ta amma yana tafiya voicemail. Cike da ɓacin rai ya tafi office ɗin lauyansa. Sun jima suna tattaunawa yadda za a gabatar da ƙaran. Lauyan ya ce masa ya riga ya tura wa kotu application na divorce kamar yadda suka yi magana a waya. Don haka jiran reply suke daga Cassandra da lauyanta. Shi Jalal babban damuwarsa ma maganar custody ne ba na divorce ba tukunna. Lauyan ya ce masa kar ya damu, zai pushing a gama da case ɗin Junior tukunna kafin a finalizing divorce ɗinsu, tunda divorce yana ɗaukar lokaci. Abin da yake gabansu shine dole su nemo shaidar da za su gabatar wa alƙali da zai bayyana cewa Jalal ne ya fi dacewa ya riƙe Junior ba Cassandra ba. Jalal ya ce su yi amfani da shan giyar Cassandra. Lauyan ya ce masa dole sai sun nemo hujjar da zai nuna Cassandra 'yar giya ce kuma hakan zai hana ta kula da Junior. Nan Jalal ya tuno akwai wani lokaci da Cassandra ta mari sakatariyarta a wajen wani company party da suka yi, wanda har sai da aka yi ƙaranta, daga baya ta biya sakatariyar tata taron kuɗi aka rufe case ɗin. Lauyan ya ce zai biya wani investigator ya duba musu ko akwai wani case ɗin irin wannan wanda aka rufe bai fito ba, saboda su samu hujjoji masu ƙarfi a kanta. Da yammaci Jalal ya sake tura wa Ziyada text ganin bata masa reply ɗin text ɗinsa na jiya ba, amma still har dare babu reply. Sai washe gari da safe sannan Cassandra ta kira shi da kanta, wai ta ga takardar ƙara daga kotu. Ta ce masa ba za ta yarda da saki ba, sannan ba zai taɓa samun custody ɗin Junior ba. Idan yana son ganin ɗansa to dole ne ya rabu da Ziyada, sannan ya bata haƙurin cin amanarta da ya yi. Sai a sannan za ta bar shi ya ga Junior, sannan ta yafe masa su koma happy family kamar da. Ganin ba za ta saurare shi ta waya ba, sai ya ce mata yana so su haɗu. Ta ce masa ya zo gida ƙarfe 6 na yamma. Tun 5:30 yake ƙofar gidan. Abin mamaki, shi ya sayi gidan, amma a yanzu ba shi da ikon shiga gidan nasa tunda Cassandra ta canja key. Cassandra bata dawo ba sai 8 na dare. Haka Jalal ya sha zaman jiranta har ta iso, ta fito daga motarta tana wani catwalking da high heel ɗinta ta zo ta buɗe gidan. Tambaya dai ɗaya ce ta kawo shi, ina ɗansa Muhammad Junior.
Don ta bashi haushi sai ta ce masa ya jira ta har sai ta je ta yi wanka kafin su yi magana, yanzu a gajiye take. Haka ya sake jiranta kusan awa ɗaya, sannan ta sako ƙasa, ta sha wani sexy nightwear, babu takalmi a ƙafarta. Yunƙurin shiga jikinsa ta yi, ya ture ta, ya ce idan ba za ta tsaya su yi magana ba zai tafi. Ta ce masa in dai ba haƙuri ya zo bata ba, to tabbas ya sani ko an je gaban alƙali ita za ta winning custody ɗin Junior saboda ita ta haife shi. "Let's just get a divorce peacefully, Cassie," ya faɗa a hankali. Ya ce mata idan suka rabu zai riƙa barin Junior yana zuwa mata hutu. Nan fa ta fara ihu tana cewa ba za ta yarda ba, kuma idan ya ce zai nemi saki ta ƙarfi to sai ta ƙwace Junior, sannan ta ƙwace duk abin da ya mallaka daga London har Nigeria. Jin haka sai Jalal ya ciro wasu takardu daga jakarsa ya ajiye a gabanta, ya ce ta karanta. A wani daƙile ta ɗau takardar ta fara karantawa. Takardar prenuptial agreement ɗinsu ne, wato yarjejeniyar da suka rubuta kafin aure. Zaro idanu Cassandra ta yi ganin abin da aka rubuta a takardar. Jalal ya yi murmushin mugunta yana ƙara gode wa Allah da Jamal ya saka shi rubuta wannan yarjejeniyar kafin aurensa da Kasi. Ɗan uwa, ba mu san gobe ba. Idan a gaba Kasi ta ce za ta rabu da kai, ko kuma kai a karan kanka ka shirya rabuwa da ita, za ta iya raba ka da duk abin da ka mallaka. Wannan yarjejeniyar zai covering ɗinka. Kalaman Jamal kenan a gare shi. How is this possible?" Kasi ta faɗa tana cillar da takardar don ta manta da cewa ta sa hannu a wannan yarjejeniyar kafin aurensu. Jalal ya ce mata idan ta ƙi su rabu ta sauƙi, shi zai nemi kotu ta raba su, kuma daga ƙarshe zai samu rabin dukiyarta tunda shi ya bata rabin jarin da ta kafa kamfaninta da shi. Nan fa Cassandra ta fara zazzare idanu. A yarjejeniyar da suka ƙulla, duk wani abu da Jalal ya mallaka ta dalilin gadon iyayensa baya cikin lissafin dukiyar da ke aurensu. Don haka duk kuɗin da take gani a yanzu har take cewa za ta raba shi da shi, to baya cikin lissafin kuɗin da kotu za ta ce su raba idan suka rabu, tunda kuɗin gado ne. A yanzu ba shi da kuɗin da za ta ci nasa tunda ya jima da ajiye aikinsa, baya cin pension ma balle ta yi tsammanin gratuity. "Where is my son?" Ya faɗa a nitse ganin ta tsorata da abin da ya kawo mata. Shiru ta yi, can kuma sai ta ɗau waya ta kira lauyanta ta fara yi masa bayani. Can sai ta tsuguna ta tattara takardun daga ƙasa ta kai wajen dining tana ɗaukan hotonsu. Da alama turawa lauyanta za ta yi. Ko ɗar bai ji ba don ba original copies ɗin ba ne. Yana ji tana masifa alamar bata yarda da bayanin da lauyan ke mata ba. Ta ƙare da cewa za ta je ofis ɗinsa gobe su yi magana. Lokacin da ta dawo wajen da Jalal ke zaune yana jiranta, sai ta ce masa ta ji bayaninsa, amma still ba za ta ba shi Junior ba. "Is he with your mom?" Ya tambaye ta da ƙarfi. "Ba za ka samu custody ɗinsa ba," ta amsa masa da ƙarfi ita ma. "You are not his father," ta faɗa a taƙaice tana kallon gefe. Dariya ya fara mata saboda ko makaho ya shafa fuskar Junior ya san ɗansa ne. Sai dai dariyar da yake mata ne ya tsaya lokacin da ta faɗa masa abin da ya datse masa numfashinsa na ɗan wasu daƙiƙu. Cikin da ta ce ya zube shekara 12 da suka wuce ba nasa ba ne. Ƙarya ta masa don ya aure ta. Don haka Junior ma ba ɗansa ba ne. Ba ta tsaya iya wajen ba, sai da ta faɗa masa cewa cikin na ex ɗinta ne da ya ce baya so shi ne ta manna masa. Kuma zubewar cikin ma saboda ta sha giya ta bugu ne ta zame a banɗaki shine cikin ya fita. Tana faɗa masa hakan ne saboda ta san idan ta yi ƙaryar Junior ba ɗansa ba ne, zai fasa maganar saki su yi sulhu. Ta shirya tsaf don nemo DNA result na ƙarya don ta tabbatar da cewa Junior ba ɗansa ba ne. Nemo wani baƙin fatar za ta yi ta gabatar da shi a matsayin baban Junior. Idan Jalal ya ga zai rasa Junior gaba ɗaya, to zai yi haƙuri ya bar maganar saki ko kuma ya compensating ɗinta da kuɗi masu yawa. Ba za ta rasa Jalal ta rasa ɗanta sannan ta tashi babu kuɗi ba. Kasa magana Jalal ya yi, ya ɗau jakarsa a hankali ya fara tafiya. Ta zo da gudu ta rungume shi ta baya tana faɗin za ta bari ya ga Junior idan har zai janye maganar saki. Bangaje ta yayi ya fice daga gidan jikinsa a sanyaye. Har ya tsaida taxi ya shiga har aka wuce da shi gidan daɗin su. Bai daina jinjina wannan sabon lamarin da ya ji ba. Ashe shi wawa ne, ashe shi ɗin matsoraci ne. All these years yana riƙe da laifin saboda shi Cassandra ta samu miscarriage, ashe cikin ma ba nashi ba ne. Me yasa yayi saurin amincewa da ƙaryar kalaman Cassandra ba tare da ya nutsu ya gane cewa shiri ta mishi ba?
Wataƙila da ya faɗa wa Jamal gaskiyar dalilin da ya sa ya dage sai ya auri Cassandra, da zai fahimtar da shi tuggun da ta shirya, tunda shi bai iya gane komai ba. Ko da yake a lokacin kunyar faɗa wa ɗan uwansa babban zunubin da ya aikata yake, ta ya zai fara faɗa wa Jamal da yake ganin girmansa cewa ya kwana da Cassandra ba tare da aure ba, kuma har ta samu cikinsa, cikin kuma ya zube? Da dai bai ɓoye wa ɗan uwansa ba, da babu makawa bai auri Cassandra ba, balle a kawo wannan gaɓar. Ko da yake ƙaddararsa ce ta zo a haka, yanzu ya shirya gyara kurakuransa, ba zai bari ta ɗauke masa ɗansa ba. Ba shi da wani kokwanto cewa Junior ɗansa ne, kuma zai karɓi yaronsa daga wajen wannan mayaudariyar. Lokacin da ya isa gida, mai kula da gidan ta tambaye shi ko a kawo masa abinci, ya ce baya buƙata. Yana zuwa ya gabatar da sallolin da ya rasa saboda ya zauna jiran Cassandra. A karo na biyu, bayan shekaru masu yawa, ya sake ɗaga hannunsa yana roƙon Allah ya yafe masa laifin da ya aikata. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.